Atisaye na shida ana kiransa a turance da atisayen Gait and Dual Task Training. Wannan atisayen yana taimakawa wajen inganta tafiya da kaifin ƙwaƙwalwa. An shirya? Mu je zuwa. Wannan atisayen ana yin sa ne a tsaye. Ki ɗaga kanki, ki kalli sama ta yadda haɓarki za ta yi daidaito da ƙasa. Ki saki kafaɗarki da kyau ta yadda za ta zama ba a takura ba. Ki ɗaga ƙafarki a hankali. Ki sauke ƙafarki a gabanki kaɗan ta hanyar buga ƙasa da dunduniya a ƙasa. Sai ki saukar da ‘'yan yatsunki ƙasa, ki dawo da ɗaya ƙafar taki ɓangaren ɗaya da ‘'yar uwarta. Ki yi tattaki cikin farfajiyar gida na aƙalla minti 5. A yayin da kike tafiya, za ki iya ƙidaya 1 zuwa 20 da yarenku ko kuma ki rera wata waƙa da kike so. Madalla, ki huta na minti 1. Ku gwada atisayen deep breathing ta hanyar shaƙar iska mai yawa ta hanci da baki a rufe da kuma furzar da iskar da bakinki a buɗe.